Talatuwa. Talatuwa. Wajen Allah ki me yake da miki ne?
Abincin ne nake kan haɗawa.
Kike haɗa me? Sai yanzu ki gama?
Sai yanzu.
Wai Talatuwa, saboda girman Allah. Wannan hali Allah ya baki ne. Kullum ina waje ina farin fujima da yadda zan zo in kyauta miki. Amma ke ba ki ganin farin fujima nan ta nake yi. Eh, kullum a cikin abu sai rikicin mutunci. Eh, Talatuwa, wulaƙanta mutum ba shi da amfani ba. Ke ba ki da buri illa ki rikita ni, ki firgita ni da yunwa.
Su mai gida ke. Abun ba daɗi ake wa mutanen gari.
Au, ke a gurin ki ma mutanen garin ma firgita su nake yi. Furin fujima da nake akan suwa nake yi. Ba dan cuta miki nake ba.
Kyautata mu?
Eh.
Ni ɗin?
Eh.
A sai dai ka kyautata wa kanka.
Au.
Kusan mun kuri kai da sanya halayensu shi mai gari na Bosho. Mai gari Bosho.
Ba daɗi ake wa mutane.
Mai gari Bosho. Bosho.
Ana ciki a cikin ma fa sarautar fa ake. Eh.
Kai dai bayan a bincike kawai.
Allah ko?
Allah kai dai mu dai ta jira in ya fito mu kalle shi kawai mu tashi mu mu sakin da dare mana.
Shikenan Gaskiya ne,
Amma in ka ce zaka shiga wannan bincike binciken Shi mai gari ƙarshen ta a cikin gidan nan.
sai a binciko.
Ai ina jan ba sa ka ce ma tana sallah masa wanka.
Allah.
Ai har yanzu mai gari ji yake kamar sabon ango ne shi.
Ai mai gari. Allah taimake ka, Allah ya baka yawan rai. Hadi mai dogon zamani.
Muna nan muna cewa kana ciki.
Mulkin kama karya. Mai gari Bosho.
Da abu da in dai ka kulla sha'ani da mace ta bata maka rai. Ai Talatuwa ba ta yi ba wallahi.
Kai daɗe, kai fa kake cewa mai haƙuri.
Wallahi tallahi. Wallahi Talatuwa ba ta yi ba. Yunwa sai ta gama rarake ka. Sai ta gama kuma kat. Tun kana jin zafi a cikin ka har sai ka jin komai. Haka ake yi. Wai ne ƙoƙari ma dan ma a samu dan afuwa na shiga sai wai zan shiga wannan ɗakin in je samu na juye na jiya in samu dan dama daga sun zan yi kashin marmara haka na ji. Dan inda ka sun zan kashin marmara haka na ji ba kirin ne yau ji.
An kai daɗe a irin haka kuma fa ake kamuwa da gyamban ciki.
A to.
To yanzu ranka ya daɗe. In ba haƙuri za ka yi da mata ba, me mafita?
Shi sa nake son shawara da kai wani lokacin wallahi. Akwai shawara kana faɗi ta faɗo min zuciya. Ba dan ina gudun kada Talatuwa ta ce ne mata rashin mutunci ba. Ka fahimta ko? Sai ku nemo min wata kwaliliyar budurwa. Sai dai kwatsam Talatuwa ta je kantika kantin kantika kantin tin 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 an kawo amarya.
Allah ya baka yawan rai. Wato ga amarya ga mulki.
Madalla.
Kaga fada sai lokacin da ka fito. Allah ya baka yawan rai.
To gaskiya ne.
Alƙur'an.
Amma ranka ya daɗe, ni ba aure zan hana kai ba. Dan dama kyan mai sarauta mace huɗu kuma ya ajiye ƙwarƙwarori a gefe guda.
Kwarai Kwarai kuwa.
To amma ko mace 100 ka tara a gidan nan sai dai fa kai haƙuri da su in dai mace ce.
Haka suke.
Ni ina da shawara.
Me shawara?
Shawara ta ƙwaya ɗaya ce a nan. Me zai hana ba za a tara mutanen gari ba? Idan suka taru a kafa wata doka mai tsanani cewar duk mutumin da zai girki a gidansa to ya tabbata akwai sanwan mai gari. Ma'ana in an girka a kawo ma.
Ka zo mun da bayani. Ce kwance ta ma kar ta girkin.
A nan fada sai ka haɗa kwano sama da 100.
Kai, Allah kai mun shiru. Ka zo da bayani. Ce kwance ta ma.
Wallahi tallahi.
Kaga sai abincin da ka zaɓa. Ka zaɓi mai nama zubu zubu ka ci.
To doka za a kafa kenan?
Ai ranka ya daɗe. Ai san ƙira za a sa ya yi shela. Kowa ya zo amma magidanta. Idan suka zo suka taru a nan fada to sai a tabbatar da wannan dokar. A ce to ga abin da mai gari yake da buƙata.
Kuma kowa fa bi zai ranka Saboda ana tsananin jin tsoron ka.
A'udhu billahi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.